Abota kashi na biyar, alhamdulillah. Menene ya faru, sista? Na so a ce iyayena sun ga wannan rana. Ba su da burin da ya wuce su ga ranar da zan kammala makaranta na, ashe Allah ba zai yi su gani ba, mutuwa za su yi. Mutuwa, me yasa baki haɗa ni, me yasa baki haɗa da ni ba? Me yasa kika bar ni ne kaɗai? Kuka take sosai, wadda ita ma Shatun tana jin hawaye yana zubo mata. Suka yi kukan su ba mai lallashin su. Mamma ne da ta ji hayaniya kaɗan kaɗan yana tashi ta shiga, ganin su a haka ba ƙaramin tayar mata da hankali ya ba. Menene ya faru? Ta tambaye su. Girgiza mata kai kawai suka yi alamun babu komai, hankalinta baki ɗaya a tashe yake. Nan kuwa sun shiga da ƙyar suka sake juna suka yi shiru, sai dai ajiyar zuciya da suke yi. Abota kenan kashi na biyar, wadda ya samu rubutowa daga Aisha Muhammad Mu'azzam, wadda na kyautar da shi ga aminai kuma abokai na gari waɗanda suka ƙulla abota don Allah. Tukuici ne ga nawa abokai na gari ɗin nema, haka zalika kyautarwa ne ga amarya da ango Musti Gombe tare da amaryarsa Ummul Kulsum. Ummul ta Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya da zaman haƙuri da ƙazantar ɗaki. Tunda kun yi shiru, ku faɗa mini menene ya faru. Shatu ne ta faɗa mata komai. Haba ‘yan albarka, ba kuka ya kamata ku yi musu ba, addu'a ya kamata a wannan hali. Duk lokacin da kuka tuno da su, addu'a za ku dinga musu. Nan da ta yi musu nasiha ta samu suka yi shiru, suka saitu, suka dawo. Yanzu ku tashi mu je, abinci na jiran ku. Sai da Suhaima ta yi wanka kafin su je su ci abinci. Tunda suka dawo tukunna, mamma ta sa su a gaba take kula da su da gyaran jiki da wani waye. A gida ake musu komai, musamman aka ɗauko musu mai gyara musamman wanda za ta riƙa yi musu aiki. Yayin da aka ɗauko musu Hajiya Samira mai kayan daɗi 'yar mutan Kano da kuma Maman Batula 'yar mutan Maiduguri. Waɗannan gwanaye ne, kowace da fannin da tafi ƙwarewa. Nan fa aka yi musu gyara ciki da waje. Wayyo Allah, kayan ƙamshin nan da aka yi musu haɗi na mutan Maiduguri kuwa ba a magana. To shi kenan. A haka suka gama komai. Don babansu ya hana duk wani dinan da za a yi da wasu waye, walima kawai. Tun aka gama komai, tuni an je an musu jere, kowa sai san barka yake, komai nasu iri ɗaya aka musu. Satin aurensu ya shigo, baki ɗaya gida ya ci gaba ya cika, yayin da mamma uwar amare babu zama, ƴan uwanta tun daga Yola suka zo, ƴan uwan Suhaima ma sun hallara, inda aka buɗe baki ɗaya ɗaya ɓangaren ɗin saboda yawan mutane. Jama'a dai suna nan, yau za a yi walima tun safe ana ta shirye-shirye. Idan kun ga abubuwan da ake yi kuwa, abun ba a magana. Usman da abokanansa sun zo. Tun da ya ga Shatu ya kasa ɗauke ido daga kanta, yana jin wani yanayi, yana buƙata su keɓe su biyu, amma hakan ya gagara samuwa. Ƙarfe 4 aka nufi Arewa House domin a can za a gabatar da walima. Wurin zaman amare da angwaye da abokanansu daban tukunna. Sai da aka zazzauna an nutsu tukunna, Malam Abdulkadir Abdulsalam ya shigo ya fara gabatar da wa'azi. Ya yi wa'azi da nasiha mai mugun ratsa jiki da kashe jiki, ya yi akan mazaje da amare duka, ba kaɗai ba, hatta rayuwa duka, game da abubuwan da ya shafi aure, haƙƙin mai gida, haƙƙin mata da sauransu ya yi magana. Ƙarfe 6 aka tashi bayan gama walima, aka sallami malam baki ɗaya da sauran mutane, inda suka wuce gida. Washe gari Asabar, rana ba ta ƙarya, ƙarfe 2 daidai aka ɗaura auren Aisha Abdullahi Yusuf da angonta Usman Muhammad Kasim. A gefe guda kuwa aka ɗaura auren Abdulmajid Abdullahi Yusuf da amaryar shi Suhaima Hassan Wada. Ɗimbin mutane da suka halarta sun samu ɗaurin aure. A haka aka watse, yayin da wurin angwaye da amare ko baki ya ƙi rufuwa. Suna nan ko nan suka yi gida. 'Yan ɗaurin aure suka zo daga garin Kano sun fara tafiya, 'yan kai amarya ne kaɗai suka rage. Ƙarfe 4 aka shirya domin tafiya, yayin da ɗakin abbansu aka kai su, inda an musu nasiha da faɗa ba kaɗan ba, inda suke kuka sai ka ce menene. Da ƙyar aka gama musu komai, inda aka fara kai su Haima suna rungume da juna. Da ƙyar aka samu aka raba su, inda aka sata a mota da gudu ta fito ta sake rungume in Shatu. Da haka aka samu aka sata aka tafi da ita. Ita kuwa Shatu a durƙushe take tana kukan rabuwa da Suhaimarta. ‘Yan kai amarya sun kai ta sun dawo kuma lafiya. Ƙawayenta da aka bari, lokacin da aka zo fita da Shatu rigima ne ya tashi, ita ba za ta bar mammanta ba, ita da kanta uwar ɗin sai da ta yi ƙwalla. Nan fa aka samu da ƙyar aka samu aka raba su, fatan ya Allah sauke su lafiya.
Ƙarfe 6 suka isa garin Kano, kai tsaye gidan su Usman aka kai ta. Umman Usman ta yi murnan ganin surukar tata, ta yaba da zaɓin da ɗanta ya yi. Dukansu sun haɗa kai ne suka yi musu nasiha kafin a tafi da ita. Nan dai kan Shatu dai ta ga gidansu Usman da abokanan shi, sai surutu suke yi. Dan musu da suka yi kafin su kwashi sauran mata, su matan ƙawayen su tafi da su. Dama Usman jira yake, ya bi su ya kulle gidan shi. Lokacin da ya dawo ya zauna, "Haba Shatu, kukan nan ya isa ga, karki ƙara min da hawayenki. Ba fa ranan kuka ba ne yau ɗin nan, na farin ciki ne. Please da Allah ki daina asaran hawayen nan haka." Ya lallashe ta, ta yi shiru. "Yanzu dai ki tashi mu yi sallah mu gode wa Ubangiji da ya nuna mana wannan rana." Hakan kuwa ta tashi ta ɗauro alwala suka zo. Bayan idar da sallah ne ya dafo kanta, ya yi mata tambayoyi game da addini kamar yadda abubuwan suke, inda ya kawo kaza guda biyu da fresh milk ya zuba musu. Ita dai Shatu da ƙyar ta iya ci, haka yasa ta ɗan ci kaɗan ta ce ta ƙoshi. Inda ta je toilet ta brush, sai da ta fito ne ta sa kayanta. Bayan ta balbale jikinta da turare, ta hau ƙarshen gado ta ja bargo ta rufu. Ba da ɓata lokaci ba shi ma ya gama komai. Yayin da bacci ya ɗauke ta, ta ji ana lalubarta, wadda ya farkar da ita. Ta yi narai-narai da ido tana jin wani yanayi. Maganganu masu daɗi ya fara mata, inda har ta saki jiki. Daga nan ya canza labarin, ya canza salo, yayin da ni ma na tattara na yi waje don kar in ga abin da ya fi ƙarfi na. Bayan wasu awanni ne na leƙa ɗaki, inda na ga Usman. Na kasa tantance halin da yake ciki, banda albarka ba abin da yake sa mata. Ruwan zafi ya da kanshi ya haɗa ya kai ta toilet, inda ya sa mata. Sai da ya gama komai, wani ƙara da ta yi ne zafi. A haka da ya gama mata komai kamar ba shi ba, inda ya dawo lokacin da ya wankan tsarki shi ita ma haka da kanshi ya kai ta gado, tawul ne kawai a jikinta, tsabar wahala. Nan da nan ba sai gaba da ita. Shi kuwa tashi yayi sallah raka'a huɗu don godiya ga Allah da ya bashi Shatu matsayin mata. Sallan da ake kira da sallah ne na godiya, inda ya nufi gadon nan. Bayan ya idar ne ya zo ya tashe ta, ya kai ta ta yi alwala, ya dawo da ita da hijabi ta sa, ya ja su sallah. Bayan sun idar da sallah asuba suka kwanta. Bugun ƙofar da suka ji ana musu ne ya tada su. Mai aikin Umma ce ta kawo musu abinci. Lokacin da ta dawo kuwa, lokacin da ya dawo, Shatu har ta shige toilet domin wanka. Shi ma ya je ya gama nashi, ya sa riga da wando. Falo suka dawo suka ci abinci, inda ya kunna musu kallo tana kan cinyar shi. Sai kuwa sai zolayar ta yake. Wayar ta ta jawo ta kira Mamma suka gaisa. Kan ta kira Suhaima take tambayar ta yayanta. Bashi wayan ta suka gaisa. "Yaya, saboda an yi amarya shine aka manta da ni?" "Haba little sister, wane ne ya isa ya manta da ke?" Nan fa suka sha hiran su kafin su yi sallama. Soyayya suke abin su da kwanciyar hankali, abin da sai wanda ya gani, musamman ma ni. Yau Suhaima ma ta tashi da matsananciyar tashin zuciya, gashi ba ta da kuzari. Gwanda gwada ta Majid da ya gwajin farko da kanshi, abin da ya gani ya sa shi farin ciki, ya ɗaga ta sama da murna kamar wata 'yar bebi, yana shilla ta sama cikin jin daɗi. "Ni dai don Allah ka yi haƙuri ka sauke ni, kar ka je ka yadda ni. Irin wannan murna kan wai menene ya faru ne kamar an ma albishir da gidan aljanna?" Murna take yake ta zubawa, ita ɗin ma duk da bata san me ba murnan take zubawa. Daga haka ya sanar da ita sun samu ƙaruwa ne. Murna take ba kaɗan ba, kamar me ita ma za ta zama uwa. Yau dai su Usman sun shirya zuwa garin Kaduna, amma Shatu kwana 2 kawai za ta yi tunda Suhaima ta mata albishir. Duka suka biya gidan su Usman, sannan suka kamo hanya. Ƙarfe 1 ne ta musu a gidan su Suhaima suka nufa, inda sallamar su da suka ji ne ya sa su wani irin yanayi. Da gudu kuwa Shatu ta ruga suka rungume juna, ba a magana. "Ke ta Allah sakar min mata, kar ki je ki ji mata ciwo ko ki je ki lalata mini baby. Babu ba wani waye fa, ba ta da girman da zaki zo ki wani ɗanewa jikinta haka." "Wai wai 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 wai, to amma dai ba za ka raba ni da 'yar uwata ba." A hakan ta wuce suka yi ɓangaren Mamma da abbansu. Lokacin da ya gansu ba ƙaramin murna ya ba. A ranar sun yi wunin farin ciki. Da yammaci Usman ya tashi zai tafi, Shatu har mota ta raka shi kamar kar ta rabu da mai gidan nata. Haka ya kama hanya, ita kuma ta yi ciki. Ranar ita ma Suhaima a gida ta kwana. Washe gari kuwa ta tattara ta yi gidanta, don ba za ta iya kwana 2 ba mijinta ba. Kwananta 2 Usman ya zo ya ɗauke ta, shi ma suka koma, inda Shatu ta fara laulayi ba kaɗan ba. Ashe haka abin yake su ɗin ma. Lallai kan dai sun san duniya, sun ɗauki san duniya sun ɗora a kan cikin nan. A haka dai cikin ikon Allah cikin ya yi ta girma. Watan cikin na cika wata 8 lokacin Suhaima ta haifi ‘ya mace. A'a, lale marhaban Shatu. Suhaima.
Saboda ta so ta zo ta zo ta so, amma ita ma cikinta ya yi nauyi. Ranar suna yarinya ta ci sunan umman Suhaima, wato Fatima, ana kiranta da Bintu. Su Shatu kuwa ana komawa gida sati 2 da wasu kwanaki, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, dole Usman sai da ya maida ta gida. Kwana 3 da zuwa ita ma ta haifi ɗa namiji. Ranar suna yaro ya ci sunan mahaifin Suhaima, wato Hassan, inda an sha shagalin biki. Suhaima sai da ta yi 40 ta koma gidanta, murna kamar za su cinye kansu, dan ba ƙaramin kewar mai gidanta ta yi ba. Usman kuwa kullum yana kan hanyar Kaduna daga Kano, a haka har ta yi 40 ya zo tattara matarsa suka koma suka ci gaba da soyayyansu. Bayan shekara 5, alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah bi ni'imati tatimmu salihat. Wasu yara ne na hango su kyawawa sun shigo gida da gudu suna ta wasa. A gefe guda na hango Shatu a zaune kan kujera. Yaran na dawowa suka zo. Mom da Umma, Hajiya Suhaima nan aka shigo aka fara hira. Kwana 2 suka yi suka koma Kaduna, sun kawo musu ziyara. A zaune suke baki ɗayansu a family guda, murna suke ta zubawa, mai hoto na ɗaukan su. Bayan gamawa Shatu ta umarce su da su je waje su yi wasa, Hassan da Hanifa. Hakan na fita kuwa nan suka wuce suna ta cikin hiransu. Nan fa labari ya canza, sai dai mu ce fatan Allah Ubangiji ya ƙara danƙon soyayya. A haka rayuwa ta kasance, yadda abubuwa suka zo sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ta kowane ɓangare rayuwa ta daɗi, ta yi daɗi, haka zalika ɓangaren Alawiya ma da mustinta. Sai dai fatan Allah ya kyauta. Wanda kuma duka duka ne ɗin ma a nan nake cewa alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan ɗan taƙaitaccen labari mai suna Abota. Taƙaitaccen labari ne, shi yasa kun ga dai yadda sanadin abota suka zama tamkar 'yan uwan juna, sanadin abota suka zama tamkar 'yan uwan jini, sanadin abota ta auri yayan ƙawarta, sanadin abota iyayen Suhaima suka bar ta amana ga hannun aminin shi inda suka rasu. Bata ma je wurin 'yan uwanta da zama ba, an bar ta a wurin amini. Amma sanadin abota ta zamo kamar 'yar gida shi ma. To ya Ubangiji Allah, ka haɗa mu da masu son mu tsakani da Allah, wadda za su so mu a yadda muke. Sai mun haɗu a littafi na gaba wadda zai zo nan ba da jimawa ba, mai taken 'Yar Makafi. Eh, lallai kam haka abin yake. 'Yar Makafi. An yi ɗan makaho, an yi matar makaho. To yanzu kuma ga mu da 'Yar Makafi. So don haka ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa. Sai mun haɗu a littafi na gaba ɗin. 'Yar Makafi, wadda shi ma da yardan Allah zai zo muku ne har ƙarshe. Babu hutu rabin lokaci, babu shan shayin 'yan Indiya. So don haka Allah Ubangiji ya sa mu amfana da darasin da ke ciki, ya kuma ba mu ikon gyara abin da ba daidai ba. Domin idan ka samu abokai na gari, wani abu ne na daban. In kuka yi duba da yadda aka so a baiwa Alawiya shawarin banza, sakamakon wani shawari da ƙawarta Aliya ta fara bata. Amma in kuka yi duba da yadda ƙawarta Husna ita kuma ta bata shawarin da ya kamata ta fahimtar da ita. To haƙiƙa abin da nake so in ce a nan, abokai da ƙawaye suna taka muhimmiyar rawa a rayuwar abokansu ba kaɗan kaɗan ba. Haka zalika abokinka ne zai iya yi maka abin da ya ɓata ma rai ɗin, babu yadda za ka yi da shi. So don haka iyaye ku sa ido, ku lura, ku yi taka tsantsan akan abokan 'ya'yanku da kuma ƙawayen 'ya'yayenku. Ku lura da wannan matuƙa. Duk ƙawar da baki yarda da ita da 'yarki ba, to ki taka mata birki.
Duk abokin da baka yadda da shi da ɗanka ba, ka taka mishi birki. Shi ne kaɗai. Za ka ɗauki shekara 15, za ki ɗauki shekara 15 kina bai wa ‘'yarki tarbiyya, kina kula da ita da komai. A cikin minti 15 wata za ta lalata miki ita. Mu je zuwa na gaba, ‘'yar makafi.